Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, inda muke tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da Ma'aruf Idris, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum. Sannan a kusa da shi akwai Abubakar Ahmad Sadauki, wato mawallafin mujallar nan ta Outcraft, wanda ake wallafawa da harshen Turanci. Wanda tare da su ne za mu duba abubuwan da maudu'in namu ke magana a yau, inda za mu tattauna a game da lallami da gwamnonin Najeriya suka fara yi domin ganin cewa shugaban ƙasa ya ba su dama ganin an yi wato an zo an yi maƙarƙashiya ga batun shirin nan da ake na baiwa ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, domin ganin cewa har yanzu an ci gaba da baiwa wato jihohin nan wato kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye, inda suka kawo wasu dalilai da suka shafi irin basussuka da ake bin ƙananan hukumomin. Wannan kuwa wasu da yawa 'yan Najeriya suna ganin tamkar wani yunƙuri ne da gwamnonin suke yi domin ganin cewa sun yi wa shirin na baiwa ƙananan hukumomin 'yancin gashin kai bayan da kotun ƙoli ta amince da wannan al'amari. To da haka yau za mu tattauna domin mu ji shin menene illar hakan ko kuma akasin haka. Sa'annan wani irin mataki ya kamata a ce su kansu wato shugabannin ƙananan hukumomi da kuma ƙungiyar ƙananan hukumomi sun ɗauka a game da wannan tsari wanda suka daɗe suna murna ana kuma daɗe ana nema, da kuma wato abubuwan da suke biyo baya a game da batun da ya shafi tsarin wato gashin kai ga ƙananan hukumomi. To Maruf, idan na fara da kai, za mu iya cewa wannan batun yunƙuri da gwamnati suka sake yi, wanda ke dama tuntuni ake tunanin ganin cewa duk wata hanyar da za su bi domin su ga cewa sun taka wannan hukunci birki, ba don komai ba saboda sanin muhimmanci ko kuma in ce irin amfanar da suke da batun asusun haɗaka ɗin da ake tsakanin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Wanda wasu kuma suna ganin cewa wato ƙarshen tika-tika-tik, tunda dai an je ga kotu kuma har an kai ga kotun ƙoli. Kotun ƙoli kuma ta riga ta yanke wannan hukunci. To amma dai abubuwa da yawa suna ta faman fitowa. Kusan na ƙarshen nan shine yanayin da gwamnoni suka fara lallamin shugaban ƙasa domin a ga cewa babban bankin Najeriya bai rinka tura kuɗaɗen nan kai tsaye ga ƙananan hukumomin ba, da wasu dalilai da suka dinga gaya wa shugaban ƙasan a lokacin da suka je domin buɗe baki. Saboda haka me za ka ce a game da wannan sabon yunƙuri kuma da ya sake tasowa kan wannan al'amari?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri. A game da al'amarin cin gashin kai na local government da ake kiran shi a turance local government autonomy. Al'amari ne ana ta murna da ana kallon cewa ya zo mana da ci gaba. Local government za su fara dogaro da kafafuwansu, za kuma su riƙa gabatar da ayyukansu kai tsaye ba tare da cewa ana musu wani irin juyawa ba daga wurin iyayen gida, misali daga sama, daga local government kenan. Sannan magana ta biyu, al'amarin da ake ciki yanzu gaskiya ba ƙaramin barazana, yasa ni ya ban mamaki fi sabilillahi. A ce ana ta murna cewa an samu daga ci gaban da ake cewa an samu, local government suna ta murna, jama'a masu ƙauyuka da kuma district, yankuna suna ta murna cewa yanzu sun samu damar da cewa abubuwa za su fara wakana yadda ya kamata. Wato mutanen da suka yi zaɓe kenan za su riƙa cin, wato za su fara cin gajiya yin zaɓen da suka yi, kuma za su ganin roman demokaradiyyar su, za su fara ci kai tsaye, ganin cewa local government idan ta samu abu, kaga ya fi kusa kenan da al'umma. Al'umma za su fara zuwa kai tsaye suna kai kukansu, kuma ana share musu hawaye, ganin cewa local government ta fara samun ƙarfinta nata na kanta misali. Sai kuma abin da ya zo abun barazana, dan abun barazana ne ga wannan ga ci gaba gaskiya. An samu, ana ta murna cewa an samu, sai kuma kwatsam sai ga wannan cewa wai gwamnoni, abun bakin ciki, abun kuma kunya ma, wai suna kawo, suna me ake cewa, suna zawarci na cewa kada a tabbatar cewa wannan ci gaban wannan local government, ci gaba da kanta, ci gaban kashin kanta ta fara samun shi, ko kuma wannan kuɗi a daina tura masa shi, ko kuma maganganun sun haɗu kashi wajen uku. Wasu suna cewa wai a daina tura mata kai tsaye daga federal government, wasu kuma suna cewa a'a, bankuna ne wai ya kamata su riƙa tura musu, ba babban banki na ƙasa ba, sai dai bankunan na kasuwanci. Wani irin abu ne irin wannan? An samu cewa matsaloli dama. To idan cewa local government bata samu kanta, wani abu kenan mutanen talakawa ce za su samu abin da za su yi dogaro da shi? Wani abu ne zai ba su ƙwarin gwiwa da su cewa wannan cewa an fara tunawa da su, ko kuma sun fara jin wani wato Ƙarfin gwiwa cewa girma ko kuma jagoranci ya fara zuwa kusa da su kenan. Ka fahimta? Tunda ɗan talaka ba shi da ƙwarin gwiwan da zai iya tunkaran a majalisa kai tsaye misali, kuma ba su da damar da zai riƙa tunkara fara shugaban ƙasa kai tsaye, amma yana da ƙwarin gwiwan da zai iya zuwa ga local government. Kaga local government ta fi kusa da mutane. Ka fahimta yi? Amma sai ya zama to cewa wai sai abun bakin ciki, wai su gwamnoni na yanzu muke gani wai sun fara ɗaukan suna zawarcin cewa kar a yi da wannan nasara da aka samu ta kai ga gaci. Wato kenan sun fi gwamma cewa a juya ta a kai ga bankuna na kasuwanci, ko kuma ma kar a ma ci gaba da mai ake cewa local government kar a bata ma, tana nuna cewa kai tsaye ma kar a bata cin gashin kanta kenan. Wannan ba ƙaramin barazana ba ce wannan gaskiya. A duk wata al'umma da ta mai da muhimmanci, ta ba mutanen ta muhimmanci, tana la'akari da wannan jagoranci wanda ya fi kusa da mutane ko a ina a duniya. Tana ba wannan abun muhimmanci saboda ta nan ne mutane za su iya miƙa kukansu, ta nan ne za su iya miƙa buƙatunsu da wasu manufofinsu wanda suke ganin za a iya share masa hawayensu. Amma sai zama to cewa wannan to ban ma sani wani dalili ba ne, ya kamata ma a kalubalance su yanzu mu ji menene ma dalilin su yanzu su to gwamnonin da suke cewa yanzu suke buƙatan wai yanzu kar a fara tura wannan, kar babban banki ya riƙa tura wannan kuɗi kai tsaye zuwa ga local government. Me dalilin su? Ya kamata a tambaye su su ba mu dalili mu ji menene dalilin su.
Kila ko suna da wata
Ko suna tana wata hujja sanda bata bayyana ba har yanzu. Sai abu na gaba. Sannan su kuma yan a local government na yi mamaki da su ba su ma san matsayin su ba har yanzu. Ikon Allah, wannan abu babban ƙalubale ne gaskiya a fanni na jagoranci. Wato wanda suke ciyamomi na local government da duk wanda suke aiki ƙarƙashin local government har yanzu ba su san matsayarsu ba tasu ta kansu a kan wannan sabon tsari, ba san matsayinsu ba.
Akan wannan
Ya kamata a musu fashin baki a ga meye shari'a ta zo da shi, ka fahimta, me kuma doka ta zo da shi a game da wannan matsayinsu na cin gashin kansu a matsayin na local government. Ka san cewa abun barazana ne ya zama to cewa har yanzu local government ba su kai kashi 20 ba a cikin kashi 100 wanda ake da su na wanda suka kai suka isa da bayanansu saboda a fara tura musu allocation ko kuma a kuɗaɗen su da ya kamata a riƙa tura musu daga gwamnatin tarayya kai tsaye, har yanzu ba su kai kaso 20 ba a cikin 100. Abun bakin ciki ne kuma abun barazana ne ga jagoranci. Alamun cewa abun har yanzu irin jagoranci da muke kawai wani irin jagoranci ne mai irin tangaɗi haka, bai samu matsaya ba, matsayi da zai nuna cewa wa'annan mutanen da gaske suke kuma suna buƙatan son ci gaban mutanen su, musamman na ƙasa ƙasa da su. Wannan shine babban al'amari, Malam Aminu, kuma wannan shine barazana ne gaskiya ga jagororin, musamman su a gwamnoni na jihohi, dan wannan su ne suka fara kawo wannan na cewa dama ana abin da ake ta zargi kenan, ana ta tunanin cewa ai dama sun ma duk wani jagora da yake inda na local government a cikin aljihun gwamna yake, sai abin da gwamnati suka yanke shine yake gudana a kowace local government. To kaga wannan ya ƙara tabbata kenan cewa lallai sun ƙara nuna wa cewa da gasken duk sun kwamushe su duka su ciyamomin local government na kowace jiha, ya sa su aljihu, sai abin da ya ga dama yake so a yanke a jihar shi. Saboda idan ba haka ba, me zai hana cewa local government sun fara murna sun samu cin gashin kansu, ya koma yana kuma yin zawarcin wai yanzu a janye wannan tura masa allocation kai tsaye zuwa ga local government? Ba ƙaramin barazana ba ce, Malam Aminu.
To Sadauki, zo gare ka batun kana ganin wannan al'amari da har yanzu ake ƙi cinyewa, bisa nazarin da kai, kana ganin menene kusan takamaimai abin da ke kawo wannan tsaiko wurin fara aiwatar da wannan tsari?
Wannan
Na'am. To alhamdulillah, da farko dai al'amari na ƙananan hukumomi da gwamnoni wato ba sabon abu ba ne ba a ƙasar nan. Kasancewan idan aka lura ma aka yi la'akari da yadda aka ta samun tarka-tarka wurin tabbatar da cewa wannan ƙuduri an kai shi majalisa, an ba su 'yancin cin gashin kansu. To amma duk bayan wannan sai da abin ta kai ga kuma ita kanta gwamnatin tarayya ta ce bari ta kai kotu saboda a samu a yanke hukunci tunda babu wanda ya fi ƙarfin doka. Kuma alhamdulillahi ita wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu, mutane sun yaba mata ƙwarai da ta kai wannan gwamnoni ƙara, waɗannan gwamnoni ta kai su ƙara, kuma har aka kai ga babban kotu da ake ce ma Supreme Court, that is Bahaushe na ce mata kotun Allah ya isa. Kuma ita wannan kotun aka samu cewa ta yanke hukunci ta kuma ba ƙananan hukumomi gata. A nan da farko dai tukunna, cikin kashi 100 na tattalin arzikin ƙasar nan ana raba ma matakan gwamnati guda uku da muke da su, na gwamnatin tarayya wanda take tsakiya, da gwamnatin jiha, da kuma ita gwamnatin ƙaramar hukuma.
Wanda take kusa da talakawa. To a cikin kashi 100, ita gwamnatin tarayya tana da kashi 52 ne da ɗigo 6. Ita kuma gwamnatin jiha tana da kashi 26 ne da ɗigo 7. Ita kuma gwamnatin ƙaramar hukuma kashi 20 kawai take da shi da ko ɗigo 8 ne.
Ita ce ƙarshe kenan.
Ita ce ta ƙarshe. To ya kasance cewa wurin raba wannan tattalin arziki, idan ita gwamnatin tarayya ta ɗauki nata aka ba gwamnoni nasu, to maimakon su ma ƙananan hukumomi a ba su yadda yake akan bisa ƙa'ida, a'a, sai gwamnoni su ce a'a, mu ne za a tura mawa, mu za mu koma gida mu raba ma waɗannan ƙananan hukumomi. Hakan a bisa ga nazarin hankali a ɗaiɗaikun al'umma a cikin al'umma masu zamantakewa sun san cewa akwai wani nau'i na son rai. Dalilin da zai sa a samu son rai kuma shine, ta yaya za a ce ita gwamnatin tarayya ta ɗauki nata, ku gwamnoni an ba ku naku, su kuma 'yan ƙanana ba za a ba su ba? Tun daga nan za ka fahimci cewa an ƙirƙiro wata dambarwa wanda a cikin wannan dambarwan za a samu cewa son rai dole ne a same shi. Wannan kenan.
Amma ba ganin cewa wannan bai kamata a yi wannan la'akari da haka ba, saboda ƙananan hukumomi suna ƙarƙashin jiha ne, kuma jiha tamkar uwa ce, kamar ita uwa za ta fi sanin ya ko kuma ɗanta hanyoyin da ya kamata ba don a kashe kuɗi.
Na'am, to ai haka ita ma gwamnatin jiha ita ma ai ya ce a ƙarƙashin wata gwamnatin tarayya. In har ita gwamnatin tarayya bata mata ba, babu dalilin da ita gwamnatin jiha za ta ma gwamnatin ƙananan hukumomi. Magana na biyu a nan muhimmi da ya kamata mu lura mu gane shine, lokacin sojoji ai an yi lokacin da ake ba waɗannan ƙananan hukumomin kuɗaɗen su kai tsaye. Kuma in baka mance ba, tun muna tasowa ai za ka zo ka samu cewa ƙananan hukumomi suna da duba gari, ana abin da ake ce ma sanitation. Za a zo ran Asabar na ƙarshen mako, an sorry, na ƙarshen wata, a shiga gidajenku, a ga makewayenku, a ga inda kuke kicin, wurin cin abincinku, inda kuke abincinku, a ga tsakar gidanku, a ga muhalli. Ya zama na cewa akwai logistics da ake fitarwa na waɗannan abubuwan. Bayan nan za a zo ka ga ana aikin kwata, banda na aikin gayya na al'umma da suke, a'a, za ka samu cewa su kansu gwamnati na ƙananan hukumomi sukan zo su yi aikin feshi. Waɗannan duk malaria nan da ake ta samu a cikin al'umma, in baka mance ba, wancan lokacin aka yi feshin nan sai a kwana 2 ma ba sauro. Sukan kintaci lokacin da damuna ya kusa sauka ɗin nan, a zo a yi feshi, a feshe muku kwatan ku, duk muhalli dai kaga dai yana kyau, duk da waɗannan kuɗaɗe da suke samu direct suke yi. Sannan kuma maganan aikin gona, zaka samu cewa ana siyo kayan noma tun daga taki. Zaka je ƙaramar hukuma da idon ka kaga ana sauke takin da gaske, kuma ana ba da shi ga waɗanda, tunda ita ƙananan hukumomi ita ta san manomanta, ana ba da su kai tsaye zuwa gare su. Yanzu maganar da ake ciki, akwai ƙananan hukumomi da dama yanzu in ka ce musu yaushe suka ga an zo da trailer, magana ta gaskiya irin na da da ake yi, an zo ana raba taki ga manoma na gaskiya, za a ce maka babu, sai dai kawai 'yan siyasa su rubuta takarda, ka je daga can ka amsa, daga can kai can. Abubuwan da ya zama siyasa. In baka mance ba kuma akwai al'amari na kwasan bola wanda ƙananan hukumomi suke yi. Su suka san inda ake tara waɗannan jujin, za a je a kwashe a abin da ya dace. Zaka ga akwai dispensary na magunguna. In baka mance muna yara in muka
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau. Yanzu kam za mu ɗora ne daga inda muka tsaya. To Sadauki, kusan kai ne mana ƙarin haske a game da taka fahimtar kan abin da ya sa wato gwamnati suke ta faman ƙoƙarin ganin cewa sun kawo wa wannan shirin wato matsala.
Wato kamar yadda nake cewa, lokacin nan ƙananan hukumomi za ka same su suke dispensary, wurin ba da shan magani. In kana primary school ma ka ji ciwo, daga makarantar za a ɗauko ka a kawo ka a maka duk komai da komai, kula na magunguna kuma kyauta. Sannan bayan nan ƙananan hukumomi suna wato taimaka ma wato yawancin stations ɗin da ke areas na 'yan sanda gaba ɗaya. Za ka ga suna da kuɗi a hannunsu isasshe, security Vote da suke badawa, a je a sha mai, a je a yi farautan marasa gaskiya da masu miyagun ƙwayoyi da sauransu. Abubuwa nuka na ci gaban baka mance ba, shi yasa da ake ɗan zaune lafiya. To yanzu sai ya zamana cewa ƙananan hukumomi babu isassun kuɗi a hannunsu sakamakon ita wannan matsalar dambar wanda ake cewa gwamnoni suke riƙe kuɗi. Yanzu sai ka samu cewa wai gwamnan jiha ne zai duk waɗancan abubuwan da ya kamata ƙaramar hukuma ta yi, ba tare da kuma shi ya iya kammala nashi dama da yake kai na farko ba. Sannan kuma misali yanzu kamar kwashe bola, yau local government chairman bayi da daman ya kwashe bolan da ke karamar hukumarsa, sai dai gwamnan jiha ne zai ba da takarda ma wani dan kwangila, ko an kwashe daidai ko ba a kwashe daidai ba, shi dai a biya shi kuɗi dan kwangila da sunan wai an kwashe bola. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa bola ɗaya sai a biya ta sau bakwai. Duk waɗannan abubuwa Saboda tsabar rashawa da almundahana.
Saboda tsabar rashawa.
To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda gaskiya da za a dawo mu da ƙananan hukumomi kuɗin su kai tsaye, to za su amfana sosai, za kuma su dawo da wasu daga cikin ayyukan da suka saba waɗanda da ana gani a zahiri, wanda a yanzu gaskiya ba a gani. Yanzu misali zan baka, daga cikin abin da ya sa su waɗannan gwamnoni suka sa wasu daga cikin local government chairman a jihu shine, kamar ni da na fito jihar Kaduna, Northwest kenan. A Northwest muna da wata makwabciyar jiha mai karamar hukuma 34. Kusan fiye da rabin duka ciyamomin da ke waɗannan jiha ba masu da aure, yara ne kawai matasa, sun gama karatu, sun ɗan fara aiki ma wasu daga cikinsu, kawai na ɗan shekara 2, 3, kawai sai mai girma gwamna ya ce maka shigo takara ka tsaya kawai na karamar hukumar siyasa. Shi kenan yana ci kawai an bashi. To ya za a yi irin wannan kuɗi in ya zo ba sai da aka yi da shi ba? Za a gaya maka cewa to yanzu misali miliyan 300 ne naka da ta shigo a wannan watan, to yanzu ka cire miliyan 30 ka je kai harkokinka a wata, ka cire miliyan 20 ka biya haƙoƙin ma'aikata, sauran miliyan 250 ɗin ka dawo da su. Ya za ka yi bayan su suka yi zaɓen su, kai baka sayar da aka yi ba, kawai an ɗora ka ne a kujera? So yana da kyau ita gwamnatin tarayya kafin tun farko ta ce za ma ta kai waɗannan mutane kotu har ma a yanke hukunci, yana da kyau a ce ta kalli waɗannan abubuwan. Daga ciki muhimman abubuwa guda biyu da ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta kalla shine, in an yanke hukuncin kotu kawai a zartar, sai ta samu wannan shirin. Idan ba ta yi wannan shirin ba dama, to shine abin da muka tsinci kanmu a yau. An je duk an gama bin wasu ka'idoji na zuwa majalisa a mai da wannan al'amari ya zama doka, kamar yadda shi kanshi shugaban ƙasan ya yi barazana a lokacin da ake interview da shi na farko. Saboda tun da ya hau shugabancin ƙasar nan sau ɗaya aka taɓa interview da shi, press media chat, yake cewa wai hatta wannan local government autonomy ɗin da aka ba da na ƙananan hukumomi za su rinka cin gashin kansu yanzu kai tsaye, shi ma wai yaƙi ne da cin hanci da rashawa. Eh, yana iya zama haka, amma idan an samu tabbacin hakan ya zama na cewa an aiwatar, ina amfanin baɗi ba rai da mugun rawa goma tashi? Me zai sa a ce an yi wannan abu yau wata nawa da yin shi har yanzu ba a fara ba? Yanzu kamar yadda shi ɗan uwana nan yake faɗi ne, kashi 20. To ina mai tabbatar maka da cewa ba ma kashi 20 ake magana ba, kashi 8 ba su da account a CBN. Dalili kuma shine muna da ƙananan hukumomi 774 kamar yadda kowa ya sani, amma ba za ka samu local government guda 50 wanda suke da account da CBN ba. Kuma fa wai kaka ce wai akwai wani tsaurin wato Buɗe account ne da aka sa, kawai ca aka yi mutum ya zo da wato bahasinsa da kuma audited account na shekara 2, wanda kuma wannan abun ba wani abu ba ne, in an yi niyan yi cikin awa 24 an yi an gama.
Buɗe account. An je an kai.
An je an kai. Amma gwamna ya zazzare muku ido, ku dakata tukuna, akwai abin da muke na shirye-shirye. Kun san dai mun ciyo muku bashi ko? Kai da ka zo ka hau bashin nawa ka gani? Ba ka da tabbacin bashin nan na gaskiya ne, saboda wasu jihohin in baka mance ba fa caretaker ne a kai. Ni da na ɗora ka caretaker ba ma zaɓe aka yi ba. Kafin ka bar wurin zan iya sa ka rubuta mun komai in zo a yi filing. Mu nan muna da copy a Ministry for Local Government a matsayina na gwamna, can ku kuma an filing a account ɗinku cewa ana bin ku bashi, ko da ko na ƙarya ne.
Ta amma Maruf, na zo gare ka, kana ganin misali batun basussukan da ke da mun riga mun san cewa gwamnati sarkin cin bashi ce, tun daga gwamnatin tarayya zuwa jihohi su ma ƙananan hukumomi. Idan misali gwamnoni suka ɗauko batun bashin da ake bin ƙananan hukumomi da basussuka da wanda ke mun san cewa lallai akwai wannan basussukan, kuma akwai buƙata a bi tsarin da ya kamata a bi, kila dai ba mamaki.
Wasu kuɗaɗe ne na haɗin gwiwa tsakanin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Domin tunda kuɗaɗe ne suke tafiya asusun haɗaka da kuma wasu ayyuka da ake tsakanin na haɗin gwiwa tsakanin jiha da kuma ƙananan hukumomi. Wannan kana ganin hujjar ta kai ƙarfin da yadda har za a iya amfani da ita domin a ga cewa an dakatar da wannan tsarin?
Al'amarin ciwo bashi, Malam Aminu, babban al'amari ne. Za mu ɗauko shi tun daga sama na gwamnatin tarayya. Har yanzu Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashe wadda suka ansa gagarumin bashi na triliyoyin kuɗi. Ina ga, if I'm not mistaken, yanzu shekara 2 dai da suka wuce kafin gwamnatin Buhari ta bar ofis, an samu triliyon sama da wajen 30 da ake bin ƙasar nan. Za mu dawo kuma na jiha. Jiha kanta, jihar da na fito Kano State, jihar kuma da nake zaune Kaduna, su ma akwai nasu wanda nake da ɗan wasu alƙaluma a game da basussukan da suka ciyo, kuma wasu sun ciyo daga waje, wani kuma na cikin gida ne wanda har yanzu shi ma ba a warware shi ba. Kuma sai muka sako zuwa ga local government ita kanta, akwai irin basussuka na ƙungiyoyi, akwai kuma basussuka wanda local government da ita kuma da gwamnatin ta jiha da tarayya, sai ga kuma ba a ba da wasu bayanai sahihai ba waɗanda za ga alƙaluma ne suka tabbata, sai dai ka ji ai magana bashi, to bashi da wata ma'aikata kuma akan wani project. Wannan abin yana matuƙar damuna. Har yanzu in za ka ji ana maganan wannan ba suka, Malam Aminu, to an ce bashi ne akan wani project, wace shekara, kuma a ba da alƙaluma rubutattu wanda sanannu, kuma ina aka yi amfani da wannan project ɗin. To har yanzu akwai wannan matsalar da data ɗinmu, bayananmu, za a gani masu rauni ne. Sisa a nan maganan bayanai, tattara bayanai ma tun da gwamnatin tarayya da jiha da local government ɗin, akan local government yanzu muke magana nan na cin gashin kanta, Malam Aminu, ba su suka nan da wasu jihohi suke cewa ai akwai wani bashi tsakanin su wanda suka ciyo ma wasu local government ɗinsu. An sani akwai, amma ba su tabbata ba har yanzu, Malam Aminu. Bayani ake da sai ka ji an faɗa, amma ba a tabbatar cewa ba wannan bashin da ake cewa an ciyo musu su local government ɗin ma, to su ne suka amfana da shi kai tsaye? Idan su ne suka amfani da su, a ina, akan wani project, ya sunan project ɗin, wani shekara? Mun fahimta? Sannan kuma kaga dole a tabbatar cewa an gamsar da mutane da isassun bayanai. To amma babu wannan bayanan har yanzu, sai dai ka ji an faɗa ko magana amma ta tsaya a tsakiya, an kasa ta kasa gamsar da hankalin duk wani mai hankali na cewa eh, an ce ba shi ta dalilin haka ne, wai ta dalilin haka ne ta ce to wasu local government suka kasa wato buɗe wannan akawun nasu, ko kuma wasu iyayen gidansu jihohi suka dakatar musu, suka ce musu akwai wasu clearance za su yi, ko kuma akwai wani bayani wanda suke so su fayyace tsakaninsu da local government, shi ya hana su isar wannan. Duk wannan abun bai gamsar da mutanen ƙasar nan ba, bai gamsar ma da kowane mutum ma'abocin hankali ba, Malam Aminu, ko ma'abocin ilimi. To a zahirin gaskiya sai idan an koma an yi abin da ya kamata, su ɗauko jagoransu na local government, sannan doka da ta ba su dama yanzu ci gashin kansu, su ba da dalili. Wannan al'amari da gwamnatin jiha take yi na cewa yanzu ai ita ba ta so yanzu local government ta fara yin kaza, a su sun fi so kai tsaye su koma suna ana biyan su ta ƙarƙashin bankin kasuwanci. Me dalili? Ku gamsa da mutane da bayani wanda kowane ma'abocin ilimi da hankali idan ya saurara zai gamsu, zai kuma san cewa lallai abin da kake faɗa akwai hujja a ciki. Amma babu, Malam Aminu.
To saboda haka saboda misali idan ana son wato wannan al'amari ya ƙi kaiwa ga nasara ko kuma gwamnoni su kasa samun abin da suke so, tunda shugaban ƙasa tun da farko ya ɗauko wannan aniya kuma duk al'ummar ƙasa suna yaba masa, suna ganin wani tsari ne mai kyau wanda ke muddin aka aiwatar kamar yadda shi Ma'aruf ya faɗa zai kawo ci gaba, kuma ka nuna mana irin ci gaban da za a samu da ribar dimokuraɗiyya da za a samu. Saboda haka kana ganin cewa me ya kamata a ce a ga cewa shugaban ƙasan ya kan wannan al'amari domin a ga cewa wannan wato tsari da aka ɗauko ya ɗore?
Na'am. To, ai abin da ya kamata a yi mai sauƙi ne. A fara abu ne ba a ƙarasa ba? Bai yiwuwa. An kai ma majalisa sun yi ta a matsayin doka. Ba a aiwatar ba, aka kai ta kotu. Kotu ta ce to yanzu dole a aiwatar. Babu wani jinkiri. Shugaban ƙasa ya kau da kansa, ya bar doka ta yi aiki. Da zaran aka ce doka za ta yi aiki, to wajibi ne Su Accountant General Office, in an yi wannan PAC meetings, tura ma
kuɗin ƙananan hukumomi
kuɗin ƙaramar hukumar kai tsaye ba tare da an bi ta hanyar gwamnoni ba. Saboda kamar yadda na ce maka ne ɗazu, su tun da gwamnatin tarayya bata ce za ta riƙe kuɗinsu, ban ga dalilin su ma za su riƙe musu kuɗinsu ba. Kowa ya kamata ya ci gashin kanshi ne. In aka ce tier of government, shine mutum yana tsaye da kafafunsa, yana gudanar da harkokinsa na mulki bisa ga alƙawarin da ya ɗauka a siyasance. Shi yasa aka ɗauko magana ita kanta kotun, in ka lura, saboda tana son abin ya tabbata, ta nuna cewa ƙananan hukumomin da aka yi zaɓe ne kaɗai za a rinka tura ma wannan kuɗi. Kaga wannan ya karya laggon gwamnonin da ba su son yin zaɓe, sai dai su naɗa kantomomi. Maganar naɗa kantoma zai zama ƙauyanci, ba za a ƙara yin shi ba, saboda in ma kai ka cutar da ƙasar ne, ma'ana jihanka, kuɗin da ake ba da kai ban da kai. Kaga ko dole ne yanzu ya zama cewa zaɓaɓɓe ne yake gadan zaɓaɓɓe, ba kamar yadda yanzu yake ba. Za ka samu wata jihar a waye gari sai a kwashe shekara 2 wai kantoma na kai. In kantoma arziki ne, wata 3, wata 6 ya wadatar. Amma ya za a mutu ya shekara 2 yana sunan kantoma? Kuma duk ba wani abu ne, saboda kuɗaɗen ne da ake riƙewa daga can Ministry for Local Government. Can ne za a je a yi kaso. In Accountant General na jiha ya je ya amso wancan kuɗi, shikenan, a zauna da local government, Ministry for Local Government, a zauna a yi watan da. Ai watan da ake yi, mun sani akwai kashi 5 da ake ba masarautu a kowane kuɗin ƙaramar hukuma. Wannan mun san da ita. Amma banda ita, bana ji akwai wani halastaccen kuɗi da ya kamata a rinka cire ma ƙaramar hukuma. Ya kamata a bata kuɗin ta kawai a dunkule, a bata 95%, a ba ita masarauta kashi 5 kamar yadda suka tsara, wanda kuma wannan doka ce ta ƙasa. Kuma sannan masarautun nan, kowa dai ya san irin ƙoƙarin da suke yi wurin ganin an gudanar da mulki a matakin ƙananan hukumomi, wanda shine Bature yake ce musu grassroots administration. Wato su ne suka fi kusa da jama'a, kuma su ne yau idan ka taɓa su ta tattalin arziki zai nuna kai tsaye, in ka taɓa su ta fannin ilimi zai nuna kai tsaye, in ka taɓa su ta fannin noma zai nuna su kai tsaye, in ka taɓa su ta fannin lafiya zai nuna kai tsaye. Yanzu kamar al'amuran da ake ta fama da shi a ƙasashe irin su malnutrition ɗin nan, wato ya kuke kiran shi ne da Hausa?
Yunwa.
Yawa, yunwa da ya addabi gidajen jama'a, da kuma harka na malaria nan, da kuma harka na polio da sauransu. Duka kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda yake ƙananan hukumomi suna da ruwa da tsaki akan shi sosai. Amma magana na gaskiya, yanzu a ce wai al'amura sun taso irin haka, kowa ya san inda gaskiya yake, har ma a tsaya ana ja in ja, ai babu maganan ja in ja. Kawai wannan abu abin doka ta aikinta. Ita doka dai makauniya ce, in ta zo za ta rufe idanunta ta aiki akan duk wanda ya dace. So babu dalili, babu hujja a nawa mahangar da za a riƙe ma ƙananan hukumomi kuɗinsu. Saboda wani marubuci da na ga ya rubutu jiya 17 ga watan 3 2025, ya yi rubutu sosai a ciki, har ya ɗauko wani tattaunawa da aka yi da sakataren NULGE na ƙasa, wani Malam Abubakar.
Lokacin yana shugaba.
Ya kuce yana shugaba. Ya yi bayani sosai, ya ce yanzu kuma daga cikin ma abin da ake jin tsoro shine kar ma in an matsa ma sai an ba su wannan 'yancin, a zo kuma daga baya ana fito da wasu irin takaddu na basuka na ƙarya, wanda a ƙarke dole dai Wayan a ci ne kafin a warware dai, kawai dai sai an dai zalunci ƙananan hukumomi.
ana kamun a warware.
Tunda ka ga misali yanzu, babban tsoron dama da ita gwamnatin jiha take na kada a ba mutanen kuɗi shine idan aka bar su suka buɗe account, asusun ajiya a babban bankin tarayya CBN, to zai zama na cewa wasu kuɗin ma ba su fita sai da wasu ƙa'idoji, wanda a wurin su masu cire kuɗin za su iya ganin shi a matsayin abin da Bature yake cewa stringent conditions. Misali, sai ka sami clearance, wato sai an baka umarni daga ofishin Accountant General na ƙasa, tunda kuɗin na hannun CBN ne. To shi yasa ka ji gwamnoni suka dage, suka kafe, suka dunkule, suka ce sai an je an buɗe account ma local government A
a babban banki.
bankin kasuwa.
Bankin kasuwanni, commercial Banks, saboda a nan ne suke da dama su rinka lasa ma jami'an bankunan 'yan kasuwa romo a baki da sunan cewa ku yadda a fitar da kaza, kai kuma ciyaman, na riga na gama magana da manajan banki, je kaza a ba da kaza.
banks.
Ai idan sun san da kuɗin, hatta account balance ɗin ciyamomi su za su rinka kula da shi. So don haka nan kawai za a iya ɗauko farar takarda a rubutu a ce maka duk.
Duk abin da ya wuce naira miliyan 1 ba sai ka kashe ba, sai ka kar ka kashe sai ka nemi izinin mu gwamnatin jiha.
Domin gudun kada a faɗa cikin wata rigima ta
Kada a faɗa. Amma ina mai tabbatar maka idan a can take, to kaman karamar hukuma ta samu wani gata ne daga CBN, saboda me? Kai gwamna baka da daman da zaka zazzare mutum, saboda me? Yawancin wasu abubuwan, kamar yadda na yi magana da farko, za a samu ma daga gwamnatin tarayya ne ake ba da izinin. Idan haka su suna ganin in dai kuɗi na nan a CBN, kamar tana nan dai a hannun gwamnatin tarayya ne.
Saboda samun bayanai.
Saboda samun bayanai. Kuma su babu abin da gwamnoni suka fi so irin a ba su su yadda suke so su yi wadaka. Saboda me? Wannan kashi 20.8 ɗin da ake ba ƙananan hukumomi, idan ka tattara na yawan local government ɗinka, wani lokaci sai ka ga da kaɗan ka fi su. Saboda yanzu misali ɗauki jihar Kano mai ƙananan hukumomi 44. Idan ka ce kana so ka haɗa abin da suke amsa na waɗannan ƙananan hukumomi, to ina mai tabbatar maka da cewa idan gwamnatin jiha ta samu biliyan 10 a nata kasan a wannan watan, to ina mai tabbatar maka da cewa waɗannan local government su ma 44, ina gaya maka sai sun samu biliyan 7 ko 8. To kuma har in ana haka, duk inda aka ce za a haɗa wancan 10, misali da nake baka, da wannan 7 ko 8 ɗin ya zama 18. To suna ganin ya za a yi su saki wannan kuɗi haka kawai a bar mu waɗancan? Kuma ba sa la'akari da wannan abu da ake cewa internally generated revenue, wato kuɗaɗen da ake samu na haraji na cikin gida, wanda su kuma waɗannan kuɗaɗen suna ɗaya daga cikin abin da ya sa ake kiyasi wurin rabon tattalin arziki, wanda daga ciki akwai wato daidaito, equalization, na cewa eh, kai jiha ne, ni jiha ne, kai local government ne, ni local government ne. Akwai kuma magana na yawan al'umma, akwai kuma magana na demography, rayuwar mutane cikin wannan wuri, da kuma geographical separate, wato faɗin ƙasa. Duk ana sa su a cikin la'akari wurin yadda ake rarraba tattalin. Ai shi ne ya kawo rigingimun ita shugaban ƙasa lokacin nan da wasu 'yan majalisu, domin ita gwamnoni sun gano cewa za a musu illa idan aka ce za a raba wannan haraji a ba da kashi 60 ma jihohin da suke tara wannan haraji. To daga baya shine nan aka daidaita, amma za a ba da jihohin da suke da cibiyar kasuwancinsu a wani jiha, to sai dai a ba da kashi 20.
To Ma'aruf, idan zo gare ka, misali tun da ana kan wannan tsari ne na batun a ga cewa ya za ta kaya. Saboda kana ganin cewa shi wannan kuɗaɗen kaso da ake so a danne wa ita ƙananan hukumomi ba, idan misali ma aka saka musu ɗin, wasu na ganin cewa kamar ƙananan hukumomi za su dinga wadaƙa da kuɗin ne inda suke so. Wasu kuma suna cewa ai ko da ma an ba su ma, kamar yadda Sadauki ke maganan cewa yawanci ciyamomin za ga 'yan anshin gwamnonin ne, ko an ba su ma kamar an miƙa shi ne ta hannun dama, an karɓi ta hannun hagu. To haka kusan ciyamomin gwamnonin su ne za su dinga dama suna wuƙa da suke da wuƙa da nama duk da hakan da wannan kuɗaɗe. Kai me naka tunanin?
A tunani na gaskiya ya danganta ga wanda yake shine ciyaman nan, har idan kuɗin za a bar musu su ci gajiyan kansu, wato kenan a saka musu mara su yi abin da ya kamata. Ya danganta waye ciyaman nan ko kuma waye yake dafa me matsayin da ake ba caretaker ne ake ba a matsayin na riko kenan. Ya danganta ga irin hangen nesan shi da kuma irin manufofin da yake da shi.
In ta wasu ba ma wai duka ne na riko ba, ko su za ka ji zaɓaɓɓu ne.
To wanda suke zaɓaɓɓun ya danganta, kamar yadda na faɗa, ya danganta ga mutum, har idan yana da wasu initiative, ka fahimta ko, wasu manufofi tsarkakakku kuma masu kyau wanda za su kai, misali ya ɗauki manufa misali akan ilimi kanshi, ka fahimta, sai ya haɗin gwiwa da wasu hukumomin ilimi ko kuma wasu ƙungiyoyi na gida ko na waje, ka fahimta, don inganta ilimi. Sai a bi ya samar ma misali local government shi kewaye duk inda iyaka da gabas da yamma, kudu da arewa ta local government ɗinsa. Ina gaya ma la'akari, ina la'akari da ciyaman ko kuma wanda yake kula da wannan local government, amma mai hangen nesa, mai manufa mai kyau kenan, ka fahimta ko? Muna kyautata masa zato gaskiya cewa idan ya san abin da yake, ya ɗauko wannan ya haɗa, sai ya duba ya ga, ya ɗauki alƙalama ya haɗa nan duka wannan local government ɗin, ka fahimta, ya san yawan makarantun su gaba ɗaya, ya san cewa na gwamnati wanda suke ƙarƙashin wannan local government ɗin gaba ɗaya karkar su, sai ya ga cewa to ya bi ya ɗauki masana kuma sosai su bi kowane local government ɗin su ga meye da meye ake da buƙata. Irin har irin me ake cewa ziyara ta bazata ɗin nan, ya riƙa zuwa yana yi ko kuma ya sa wasu su riƙa yi, ka fahimta, ya je ya zaƙulo bayanai sai yayi ya ga cewa lallai makaranta kaza da take wuri kaza tana buƙatar kaza, in malamai ne babu, ko gaggagun malamai ne, in gogaggun malamai ne babu, a nemo a sa. Idan kayan aiki ne babu, in kayan zamani ne, ina ma mamaki musamman ma yanzu lokacin kimiyya nan da fasahan nan, Har idan ma akwai niyya kuma akwai wanda ya san abin da yake, wallahi idan aka ce aka bashi kuɗin nan da ake cewa na allocation na local government, aka ba mutum ɗaya na local government ɗin shi, ya ɗauki manufa ƙwaƙwara ga kamar da nake ba da misali akan ilimin nan, yayi amfani da haɗin gwiwa da masana kimiyya da fasaha, Malam Aminu, ci gaban da za a samu ba ƙarami ba ne. Sai an yi mamaki, sai dai wasu su zo daga wata local government su koyi ga abin da abubuwan da zai aiwatar, saboda sauyi gagarumi wanda za a gani a ƙasa, kuma wanda zai tasiri mai ɗorewa, wanda zai kawo ci gaban da ake tunani. Ci gaba nake nufi na zamani, Malam Aminu, tabbatacce wanda kuma zai ɗore. Amma har idan cewa an dai ba su ne ta hannun dama, misali kamar da mabiyan kuma ana karɓe, gwamnatin jiha tana karɓe ta nan, to dama wannan ba sai ja faru ja ɗauka. To wannan sai dai ya saurara kawai, ya riƙa jin wani information ya riƙa zuwa daga sama, wato daga ubangidansa na gwamnatin jiha. Wannan shine gaskiya al'amari. Amma har idan dai za a saka musu mara, Malam Aminu, ina gaya ma sauyin da za a samu ba ƙarami ba ne. Kuma a nan ne ma ya fara nuna cewa an fara samun siyasa ta fara girma, ta fara cika, ta fara kaiwa inda ake so ta kai. Amma har idan a suka daƙile wannan manufar na cin gashin local government da kanta, suka daƙile shi, wallahi sun ƙara jawo mu baya a dimokuraɗiyyance, an ƙara komawa baya ne. In kuma aka yarda wannan ci gaban da ake samu na cin gashin local government ya ɗore, aka cimma wannan manufa, to ina ga an ƙara kaiwa wani mataki na gaba. Wannan shine abin da zan ce, Malam Aminu.
To amma misali, Sarki, kana ganin idan aka bai wa su kansu ƙananan hukuma 'yancin gashin kansu, da abin da ake ta fata kenan, kila ba maki duk wannan lallami da kuma wannan wato zawarci da su gwamnati suke, a ƙarshe dai ba lallai ba ne hakan ta ɗore har abin ya ci riba. Wanne irin mataki kake gani ya kamata su a sawa su kansu shugabannin ƙananan hukumomin ido domin a tabbatar sun yi abin da ya kamata? Na farko dai ba su biye ma gwamnoni ba, wato sun rinka mai da wannan kuɗaɗe, sannan su kuma ba su da samu wata dama su kuma su dinga azarta kansu da kuɗaɗe, wato su dinga almundahana ba, kuma a dinga yin ayyukan da yake za a zo a dinga a ringizo. Aƙalla dai 'yan Najeriya da suke ta murna cewa an ba su wannan gashin kan a 'yancin gashin kai kuɗaɗensu, wato su gani a ƙasa.
Wato wannan tambaya naka mai sauƙi ne an san shi. Idan da niyya kyakkyawa, to duk abin da aka ce za a yi mai yiwuwa ne. Idan kuma babu kyakkyawan niyyan nan, to ba komai da aka ce za a yi za a ga ya yiwu cikin fa'ida ba. Kaga muna da wato ma'aikatu daban-daban a ƙasan nan wanda suke kula da abin da kowane ma'aikaci yake a ma'aikatansa. Ma'ana, ko kai yanzu kake ɗan jarida, kana da 'yanci da ka samu wanda ake ce ma Freedom of Information Act. Kana da dama ka shiga ƙaramar hukuma a matsayinka na ɗan ƙasa, ma'ana indigene ɗin wannan ƙaramar hukuma, ka ce kana son a baka takardun bayanan ayyukan da aka ce za a yi na wannan shekaran, da kuma inda aka tsaya a ayyukan, da kuma kuɗaɗen da suka shigo, da kuma kuɗaɗen da aka kashe. Akwai wannan daman, ba ma sai ka je da nisa ba, a matsayinka na ɗan ƙasa. Idan mu da muke mutanen ƙasa za mu fara bin haƙƙoƙin da dokar ƙasa ta ba mu tun daga nan ma, su karan kansu shugabannin ƙananan hukumomin nan an ba su wannan kuɗin, dole ne su yi aikin da ya dace.
Da su san cewa ana sa ido.
Sun san an sa
kuma ana dubawa da za su tafi.
Wannan ɓangaren kenan. Inda suka fi mutanen ƙasa ƙarfi, akwai ma'aikatu da aka kafa a ƙasashen a ƙasan nan, kamar a misali a ce maka ICPC, Independent Corrupt Practices. In aka yi wani abu da baka gamsu ba, ka rubuta musu takarda, su je su bincika. In sun kama shi da laifi, su tashi su kai shi kotu. In ba su kama shi da laifi ba, shikenan. Na biyu, akwai Financial Intelligence Unit, NFIU, wanda yake kuɗaɗe da dama duk in za a kashe su sai an wato abin da ake ce ma verifying, sai an verification kafin a kashe. Na uku akwai ICP and EFCC. Mutane ne waɗanda yake yau in kai wasa da almundahana da tattalin arzikin ƙasa, kai tsaye za su kama ka a bincike ka. In kana da gaskiya a ƙyale ka, in baka da shi a hukunta ka. To kuma gani ga wani ya isa wani ga tsoron Allah. Duk inda aka ce an kama ciyaman ɗaya biyu a jiha, an hukunta shi sakamakon irin wannan almundahana da aka kama shi, kuma ya ɓata siyasar shi, kuma aka buga shi a rubuce, kai ka san cewa wannan an ɗauko hanyar da dole ciyamomi su dawo su zauna da gindinsu su yi abin da ya dace. Sannan duk bayan nan, ita kanta gwamnatin tarayya, in baka mance ba, Ai yadda take sa ma gwamnoni ido a wasu abubuwan, to haka su ma kuma gwamnoni suke sa ma ƙananan hukumomi ido a wasu abubuwan. Duka waɗannan ma'aikatan nan na kira ko ba su, ai kakkamance an yi lokacin da akan kawo ma sakataren local government ma'aikaci ne daga jiha a ajiye shi saboda ya rinka ganin abin da ake a jiha. Duk an yi haka mun gani.
Dan dai
Dan dai kawai a tabbatar da cewa ƙananan hukumomi suna aikin da ya dace. In baka mance ba, ai mulkin Obasanjo na farko gwamnoni suna samun kuɗin su kai tsaye ai. Har zuwa mulkin Obasanjo na farko gwamnoni suna samun, ba gwamnoni, ƙananan hukumomi, ciyamomi suna samun kuɗin su kai tsaye ai. Har zuwa mulkin Obasanjo na farko, daga lokacin soja har zuwa mulkin shi na farko. Mulki na biyu ne aka yi wannan almundahanan nan, aka gane joint account da gwamnonin wannan zamanin nan suka zarce, suka ga irin kuɗin da ake samu, shine ne suka yi wannan haɗa kan aka yi wannan abin da aka yi. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa idan har aka ce an ba ciyamomi wannan kuɗaɗen a hannunsu, da kuma wannan dokan nan yanzu na Freedom of Information Act, ina mai tabbatar maka da cewa yadda ake ma yi da abun zai canja, za ta sake zani. Dole ne kawai idan kiɗa ya canja, rawa ta canja. Mutane yanzu suna ƙara wayewa ne. Waɗanda da ba su da ilimi yanzu ba suna da ilimi. Waɗanda da ba su da dama yanzu suna da dama. Al'umma kuma sun yawa, ido kuma ya buɗe. Ba yadda za a yi kana shugaban ƙaramar hukuma a tura maka miliyan 200 wannan watan, wata mai zuwa a tura maka 300, wata mai zuwa a tura maka 250. Ana jin irin waɗannan kuɗaɗe, sannan a publishing ɗinsu kamar yadda Accountant General Office, saboda transparency, suke publishing abin da aka ba kowace ƙaramar hukuma. Sannan ka ce wai kai duk da waɗannan abubuwan nan da aka saka ce wai kai za ka rinka cin kullum, ba zai yi ba. Saboda wayewa ba ƙarya ba ce. Idan da waɗanda suka karanta fannin shari'a a ƙaramar hukumar da duka dukkan su a ce misali mutum 500 ne, yanzu maganar da ake ciki sai ka samu a ƙaramar hukuma za ka iya fitar da waɗanda suka karanta fannin shari'a kila mutane 5,000.
Sosai.
Saboda tarin al'umma an ninninka.
Sosai.
Idan waɗanda suka yi aikin jarida da duka duka mutum 30 ne gogaggu, yanzu sai ka samu mutum 300 ko 400. Idan waɗanda da suka, to don haka dai da irin wannan ina mai tabbatar maka da cewa akwai kyakkyawan yaƙinin in dai an ba su wannan kuɗi za a samu ci gaba na ayyuka na noma, ayyuka na lafiya, ayyuka na ilimi, ayyuka na muhalli da kula da lafiya, duka za a samu ci gaba tabbas. Wannan babu ja a cikin shi.
To jama'a masu kallon mu, ina ganin da haka muka kawo muku ƙarshen shirin namu na wannan na siyasar Najeriya na wannan rana, saboda hali irin na lokaci. A madadin wato su bakin namu, na farko dai akwai shi a Abubakar Ahmad Sadauki, mawallafin jaridar nan, mawallafin mujallar nan ta Apticrown, wanda ya kasance tare da mu kuma ya ba da gudunmawarsa. A kusa da shi kuma sai Maruf Idris, wanda shi ma ya ba da tasa gudunmawa a cikin shirin namu na wannan rana. Da haka malamai, muna godiya da wannan lokaci.
Na godiya, Malam Aminu.
Na godiya ƙwarai.
Da madadin sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin ganin da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.